أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أفضل الخلق والأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا ومولانا وشفيع ذنوبنا وحبيب قلوبنا أبي القاسم مصطفى محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا. يا أحباب رسول الله صلى الله عليه وآله، يا مسو يا من الله صلى الله عليه وآله وسلم، da iyalan gidansa sarkaka da sahabbansa managarta waɗanda suka bi sharifai auliya Allah, ‘ya'yan manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, lokacin da yana raye da lokacin da ya wafaci. Da haka muna sanya su, muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala ya anshi ayyukansu na alkhairi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Dukan godiya da yabo da jinjina da kirari su ƙara tabbata ga Allah Tabaraka wa ta'ala, mai kowa mai komai, wanda ya nuna mana wannan lokaci, wannan rana ta juma'a mai alfarma. Lalle muna gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala bisa wannan ni'ima. Yau cikin iko na Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba mu dama mu tattauna kan wannan mas'ala wacce take cutar da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, take azabtar da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ba shi kadai ba, da dukkan wani mumini wanda ya imani da Allah Tabaraka wa ta'ala. Wannan mas'ala ta iyaye mahaifa na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam na sanya su cikin wuta. Wannan hadisi na ƙirƙirarren hadisi wanda manya-manyan malamai da yawa sun yi magana a kansa. Muka ga lalle ya kamata mu ci wani abu kan wannan matsala, especially abin da ya shafi area mu karkara inda muke rayuwa, muke mu'amala da al'umma, muke hudda da jama'a. Tabbas wannan abin yana damun mu sosai. Na kawo wannan hadisi kamar yadda suke cewa a gurinsu ya tabbata tunda ya zo a cikin Bukhari, kuma suna ganin cewa dukkan wani hadisi da ya zo daga kan a cikin littafin nan na Bukhari hadisi ne wanda yake ingantacce. Shine cewa inna abi wa abaka finnar. Subhanallah. Ba shakka wannan statement, wannan lafazi da ake amfani da shi yana taɓa daraja da alfarma ta manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, yana cutar da manzon Allah, sannan yana cutar da muminai na duniya baki ɗaya. Shi yasa Allah Tabaraka wa ta'ala yake raddi ga wannan magana. Ba mu muke raddi ba, wa ke raddi? Allah subhanahu wa ta'ala. Shi yasa Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa wa makhtalaftum fihi min shay'in. Duk lokacin da kuka samu mai saɓani, misunderstanding akan wani abu, sai Allah ya ce mai fa hukmuhu ila Allah. Na farko ina hukuncin sa yake? Allah subhanahu wa ta'ala. Mu tambayi Qur'an shine farko. Sai idan muka samu wannan sai a samu waraka. Duk wani da zai wani magana duka shirman banza ne. Ko mai mutum zai ce, sai Allah ya ce fa hukmuhu ila Allah. Kana neman hukuncin wannan abun gaskiyarsa ka tafi zuwa gaba Allah subhanahu wa ta'ala. Shi yasa Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa me? Innal ladhina yu'dhuna Allah, lalle tabbas waɗanda suke cutar da wa Allah subhanahu wa ta'ala.
Sai ce wa rasulahu, ba shi kaɗai ba, dawa manzansa wanda ya aiko. Sai Allah ya ce me? La'anahumullahu, Allah ya tsine musu.